Barkanmu sake saduwa da ku a yau a wani sabon bidiyo. A bidiyon mu na yau, insha Allah, za mu maka bayani ne akan hanyar da za ka ɗora stop loss a cikin abunan coins naka. Wato kamar yadda kuka sani, ana ta hasashen kasuwa za ta iya ƙara yin ƙasa ta tafi coin na 11,000, dala 11,000. Sannan kuma ku sani hasashe ake yi domin manyan masana da suke wannan magana, amma kuma ku sani ta iya juyawa. So a halin da ake ciki, kana da crypto kuma an ce za ta ƙara yin dip, kuma dip nan ya zo za ta iya zuwa baka san ma lokacin da za a yi, sai dai ka zo ga kawai an shiga wannan dip. So don haka manta, idan har yau ne zuwan ka na farkon channel, danna alamar subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa. Da haka ne duk bidiyon da muka ɗora YouTube za su ke sanar. Kar ku manta da alamar liking, tana ƙara mana ƙarfin gwiwa, sannan YouTube suna supporting da duk bidiyon da aka yi masa liking mai yawa. Mun gode. To kamar yadda kuke gani, a idan insha Allah a cikin wannan bidiyon zan nuna maka hanyar da zaka je ka saka stop loss. Wato ko da ma dip din ya zo, insha Allah ba zai maka asaran, zaka saka ka'idan yadda kake so ne. Domin stop loss shi zaka iya sawa idan kana da coin na 10,000, zaka iya sawa idan kasuwa ta dip din 7,000, wato ta dip din da kuɗin ka ya dawo naira 7,000, ta siyar maka, wannan robot din ya siyar maka, ya ajiye maka kuɗinka. Idan kasuwa kuma ta ɗaga, to ba ruwanka, za ka iya sa masa in ta ɗaga zuwa kaza ya sayar maka, amma kuma za ka iya sa masa just na stop limit. Wannan abu yana da matuƙar muhimmanci, kuma na so tun a baya wallahi ne wannan bidiyon. So abubuwa sun ɗan tsare ni, sannan kuma na ɗan samu rashi na mahaifiya a cikin wannan satin da ya wuce ɗin. So ina buƙatar addu'a ga 'yan uwa musulmai gaba ɗaya. So za ka saka stop limit ne, insha Allah ko duk aka samu a wannan kasuwan, insha Allah wannan coin ɗin naka daga naira 7,000 ɗin nan ba zai ƙara yin ƙasa ba. Idan kana da shi da yawa kuma, duk yadda ka sa masa, da kasuwa ta yi ƙasa da wannan zai sayar maka. So amma ku sani shi stop limit ana ɗan sawa ne da yawa. Kada kana da coin 10,000 ka ce in ya baka asarar 1,000 ma kawai ya sayar. So ka sani kasuwan coin tana sama tana ƙasa ne. A rana ɗaya ma zai iya baka wannan asarar, kuma coin ɗin ya je sauka lokaci ɗaya ya taso kuma ya wani abu. So dole za ka ɗan sa masa da ɗan rata kaɗan, saboda wannan ratan baya taɓa zuwa in dai ba dip ne ya zo. Misali kana da coin naka na 10,000, sai ka ce masa to idan coin naka ya dawo 7,000, so ya siyar maka kawai. So in kaga coin ɗin 10,000 ya dawo 7,000, to tabbas dip aka zo. So wannan dip ɗin kuma ta iya yiwuwa ka samu ma coin ya dawo 4,000 ko 5,000. So kai dai ya tsaya maka a 7,000. So idan har ma dip, idan har a wannan point da muke kai kasuwa ta koma 11,000, dala 11,000, price na Bitcoin zai koma dala 11,000, to ka sani duk coin da kake na 10,000 sai ya koma 4,000 ko 2,000 ko 5,000. Tabbas sai ya koma, domin kusan raba kuɗin Bitcoin biyu ne. Domin yana dala 20,000 yanzu ya koma dala 11,000, kuma kusan raba kuɗin shi a Bitcoin biyu ne. So idan Bitcoin ya raba kuɗin sa gida biyu, me kake tunanin sauran ƙananun coins? Wani sai ya raba sau huɗu, wani sai ya raba sau uku. So da haka kaga idan ka saka 7,000 nan, kai ba zai maka asara sosai ba. So wannan Allah da a cikin wannan bidiyon shine zan nuna maka a cikin wannan bidiyon. So ku biyo mu daga farko zuwa ƙarshe don saboda ga wannan process ɗin, kuma insha Allah na san zai muku amfani.
To kamar yadda kuke gani yanzu ga na fuskan wayana. So da haka zan nemi ɗaya daga cikin application na exchanger na in buɗe ku gani. So kamar yadda kuke gani yanzu wannan ga sunan, ga OKX tawa, ga Binance tawa. So insha Allah za mu yi bayanin nan ne a cikin exchangeojin mu guda biyu manya-manya, wato OKX da kuma Binance. Sanin kanku ne wayannan exchangeojin sun fi shahara, kusan zan iya cewa an fi yawan amfani da su, duk da cewa akwai sauran ƙananu da ake amfani da su. So amma akwai KuCoin ma. So insha Allah za mu gwada a cikin KuCoin domin abun ba wani wahala ne da shi ba. So insha Allah cikin ƙaramin lokaci yanzu yanzu za mu yi mu gama. So dan wa daga farko yanzu za mu fara nuna maka a Binance, za mu shiga kamar haka yadda kuke gani. To yayin da ka buɗe cikin Binance ɗinka, misali yanzu bari in dawo da ita fuska. Za ku ga gashi a cikin fuskar Binance ɗin nake. So yanzu misali bari in je kan wallet, aka zo nan gurin kenan. So idan muka je kan wallet, za ku ga cewa wallet ɗina, ok, na zuwa network yawa. So za mu dawo da shi spot wallet. Idan muka dawo kan spot wallet, za ku ga anan cikin coins ɗin suke. So yanzu ɗan coins da nake da shi gashi nan shine Luna, wanda nake da guda 40 a ciki. So za mu gwada wannan stop loss akan wannan coin namu na Luna. Wato a yanzu bari mu je cikin kasuwar mu ga price na Luna ɗin a yaya yake rating. So game da kuke ganin, Allah da idan mun samu cikakken lokaci za mu yi bidiyo jama'a akan kasuwan nan sosai da sosai. Wallahi ina son yin bidiyoyi masu muhimmanci akan kasuwan nan, so abubuwa ne suke tsare ni.
Sannan kuma gaskiya rasuwar mahaifiyana ya ɗan taɓa ni gaskiya, ya ɗan dakatar min da duk wani abubuwa da nake so. Ina buƙatar addu'a gaskiya akan wannan abu. Mahaifiyana tana buƙatar addu'a, zan iya ce muku. So yanzu kamar da kuke gani, kun ga chart na wannan coin ɗin. Bari mu mayar da shi one day time frame. So kamar da kuke gani, okay, so bari mu dawo da shi ko 4 hours. So kamar da kuke gani, ga time frame na wannan coin ɗin na Luna. So kamar da kuke gani, a yau ɗin ya ɗan wani tashi, ya je 2.2, so ya dawo. So idan kana so ka saka stop loss akan coin ɗin da kake da shi, kun ga yanzu ga price ɗin Luna a naira 1,000 ne da ɗan wasu 'yan nairori. So da farko za ka shiga gurin ne, gurin trading ɗin direct kamar haka. So da ka zo, kun ga already ina da Luna. So yanzu da zan saka sell, za ku ga already Luna na. Yanzu misali in saka max sell ɗina, za ku ga duka Luna na, kun ga ya fito guda 40, 40.66. So already yanzu idan so kake ka saka masa stop loss da kuma abunan yanda kana so idan ya tashi ya ɗaga ya baka riba ka ya siyar da kanshi. So wannan robot ɗin zaka zo ka taɓa wannan ɗan alaman arrow ne daga nan, za ku ga gashi nan. So wannan ɗan alaman arrow zaka taɓa shi, zaka taɓa, da ka taɓa shi zai nuna maka wannan guri kamar haka. So dan nuna maka wannan guri, sai ka taɓa wannan stop loss. Kun gan shi, stop limit kai, stop limit za ka ga nan suka rubuta su Binance. To da kai clicking ɗin wannan gurin, zai canja maka gurin kamar haka. To abin da zaka lura a nan gurin shine daga farkon nan suka ce maka stop USDT. To don haka abin da price ɗin da zaka sa a nan shine price ɗin da coin ɗin kar ya sauka maka ƙasa da wannan price ɗin. Yanzu kun ga yana 2.18 cent. So yanzu zan iya cewa coin ɗin nan in dai ya zo $2, zai sauka da ƙasa da $2, kar ya yarda ya siyar min da shi. So amma ku sani, kamar da na gaya muku da farko, idan ka zo saka stop loss na gudun kar dip ya ritsa da kai, so ku sani gaskiya ana ɗan sa abin da tazara. Menene me abin da nake nufi a nan shine, yanzu idan na saka masa $2 nan, yanzu misali in ce coin ɗin nan idan kada ya faɗi min ƙasa da $2, in dai ya taho yana faɗuwa, da ya zo $2, kada ya faɗi min ƙasa da $2 ya siyar min. Sai na zo nan gurin kuma sai na to nan kuma na ƙasan abin da ake sawa shine, to idan ya tashi kuma kaman nawa kake so in ya je ya siyar ma? To misali yanzu sai in saka $3 a nan. So kun ga can na ce idan ya sauka da $2 daidai, kar ya sauka min ƙasa da $2 ya siyar min. So nan kuma tashi ne, idan ya tashi ya kai $3, ko da cikin minti ɗaya ne ya wannan tashin, to ya siyar min. To zai siyar min a wannan $3 ɗin. So nan kuma amount na coin ɗin ne. So abin da zaka sa a nan, kamar yadda kuka sani dai a Binance zan da kuka saba sai da sayarwa, nan percentage ne na abin da kake so ka sa. In kana so ka sa 50 na wannan coin ɗin, da ka taɓa 50 rabinsa zai fito. In ka zo ka taɓa 100 kuma dukansa zai fito. So yanzu misali na saka guda, gashi guda 40 ɗin nawa duka. So za ku ga cewa wannan dala 121 suna lissafinta ne akan wannan dala 3. Idan ya kai dala 3, zan samu naira dala 121, zan zo in samu a cikin wallet ɗina. Ko yanzu ya tsalle kai dala 3, to wannan robot ɗin zai siyar min shi, zan zo in samu dala 121. So idan kuma ya yi dropping, ya zo wannan abubuwan da suke bayan point ɗin suka goge suka dawo zero, yana so ya sauka daga dala 2, to wannan robot ɗin ba zai bar shi ba, zai siyar min da shi a wannan point ɗin. To yanzu mu koma mu ga idan a dala 2, wato idan asara ta zo, idan ya siyar mu a dala 2, nawa zan samu? So bari mu fitar da shi daga abu mu mayar da shi normal. So yanzu dai ga asalin price ɗinsa. Yanzu idan za mu sayar da shi, ga price nasa dala 88. So idan muka ce stop loss a dala 2, so zai koma dala nawa ne? Kaga zai koma dala 81. So idan ya koma dala 81, kun ga it is mean a yanzu dai idan zan siyar da shi a dala 88 ne. Amma idan dip ya zo, to kada ya faɗi min ƙasa da dala 9 nan, wato idan ya dawo dala 2, so ya siyar min da kansa. To da ya siyar min kansa, zan zo in samu dala 81 ne. Kun ga na yi asarar dala 9. So shi kuma wancan idan ya koma ya je dala 3 kamar yadda yake a can, so zai koma kuɗin zai koma dala 121 ne. Allah ya sa mutane kun fahimce ni anan. So zan koma gurin stop limit na don mu ci gaba da bayani. So sai mu koma stop limit. So yanzu zan saka mashi na farkon nan. Kar ku manta na ce muku ana saka mashi abin da ake so kar ya sauka ƙasa da haka ne. So da haka ne yanzu kar coin ne ya sauka min ƙasa da dala 2. So amma abin da nake so mutum ya fahimta shine idan ka zo stop loss, dole za ka ɗan sa da yawa. So yanzu ni inda zan bar wannan order ne, to abin da zan sa a nan shine zan saka 1.8, zan saka masa 1.8. Kun ga idan na saka 1.8, so nan kuma high nawa zan saka 3. Idan ya kai 3 ya siyar. So.
Zan saka masa 100. So za ku gani cewa za a siyar min shi a haka. So da na danna sell, za ku ga order nan yayi placing. So za ku ga gashi na anan sun sake tabbatar maka da cewa amount ɗin da ka sa fa guda 40 ne Luna. Sannan total na highest ɗin riban ka in ta zo $121 ne. Sannan stop loss ɗinka ka saka 1.8, wato kar ya faɗi maka ƙasa da 1.8. So don haka zan saka yanzu, zan yi place na order na, sai in danna confirm. So kamar yadda kuke gani yanzu hakan nan, bari ya ɗan gama searching saboda network. So kamar yadda kuke gani, kun ga order na ya hau. So gashi nan a nan, kamar yadda suka gaya muku, amount na coins ɗina gashi nan guda 40. So nan kuma price ɗin da nake so idan ya kai a siyar min shine $3. So kuma kaga conditions kuma, wato abu na minus ɗina kuma idan ya sako 1.8 a siyar min da shi. So wannan shine, kun ga ya hau. To abin da nake nufi a nan, nake cewa a ɗan saka abunan loss ɗin da ɗan yawa. Bari ku ga nufi na. So kun ga a yau nan idan za mu duba nan, kaga time frame na awa ɗaya ne, wato duk candlestick ɗin nan ka irga shi a matsayin awa ɗaya. So idan muka irga haka, uku, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai, takwas, tara, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, da ɗaya, da biyu, da uku, da huɗu. So kun ga wannan shine 24 hours a yau ɗin nan, wato 24 hours, 24 hours chart nashi. Kun gan shi, wannan shine 24 hours chart nashi a yau. So abin da za ku duba a nan, so a yau ɗin nan ma kun ga in dai haka ne ya faɗo ya zo wannan point ɗin. Allah ya sa kun gane me nake nufi. To in ka saka stop loss naka irin ka saka kaɗan ɗin nan, wato ka sa kai baka son asara da yawa, to ka sani a yau ɗin nan ma ya baka asara. Kila sai ka zo ka samu ya siyar maka a wannan point ɗin, sai kuma ka zo ka tsinci coin ɗin a wannan point ɗin da yake a yanzu. So kaga abin zai zama maka kaga babu riba ma kwata-kwata, sai asara a ciki. So da haka dole za ka sa masa stop loss at least irin nan haka ɗin nan, wato ƙasa sosai, yanda in ya zo ƙasa sosai ne zai siyar maka. Amma in bai yi ƙasa sosai ba, dan irin ƙasa irin wannan, kar ya siyar maka. Allah ya sa kun gane me nake nufi. So wannan chart nashi ne na 24 hours. Kusan za mu iya cewa daga nan gurin kenan, daga nan gurin shine 24 hours chart nashi. Mun gane? So idan mutum ya yi placing ɗin order sa, wai kar a bashi asara da yawa. So za ku duba ku gani. Yanzu bari mu duba nan gurin, wani point ne a nan gurin, nawa ya zo a nan ya faɗo a cikin 24 hours ɗin. So ku duba ku gani, za ku ga ya zo 2.1. Ok, bai ma faɗi da yawa ba, amma kuma ai ya faɗi. Za ku ga 2.1. Wannan shine faɗuwar da ya a 24 hours, faɗuwar da ya ba sama da ita. So za ku ga gashi nan ƙarshen candlestick ɗin. So amma idan ka saka misali sai ya faɗo 1.8, za ku ga kun ga a 24 hours ɗin nan bai faɗo irin 1.8 ba. Za ku ga totally har a jiya ma bai faɗo wannan point ɗin ba. So kun ga it is mean ba ka gani ko a inda a haɗa kusan kwana 2 ma bai yi wannan faɗuwar ba. Ko da nan gurin za ku ga bai dawo 1.8 ba. So da haka abin da ake dubawa kenan kafin a saka stop limit. Za ka zo ka duba chart na coin ɗinka, sai ka gani a cikin kwana 5 ɗin ina ne inda ya taɓa faɗuwa, ƙarshe ƙarshen inda ya taɓa faɗuwa. Za ku ga nan kusan da idan muka haɗa nan zai ba mu kusan kwana nawa ne nan. Bari mu mayar da shi daily. So idan muka mayar da shi daily, so wannan matsalar yana haɗawa da wancan abu na ne. So bari mu yi haka ne. So already za ku iya yin, bari mu mana misalin da wani coins daban, saboda Luna yanzu zai dinga haɗa maka da price, tsohon price ɗin shi na high ɗin can. So kamar yanzu wannan coin ɗin kana da shi, misali kana so ka sa masa stop loss da kuma order limit. So dan uwa, za ka zo ka duba chart nan ne kamar haka. So kun ga kaga time frame nawa yana one day ne. So tunda yana one day, so don haka zan duba nan kowanne candlestick ɗin kwana ɗaya ne nan, kowanne da kuke gani kwana ɗaya ne. To zan ƙirga in gani, ko kuma in mayar da shi weekly. Bari in mayar da shi a sati. So a cikin satin nan za ku ga gashi nan bai yi faɗuwar a cikin kowanne chart a nan one week ne, one week ne. So amma dai inda za ka gane one week, dole za ka mayar da shi kamar one day ɗin. So one day ɗin nan za ka irga candlestick ɗin nan, kowanne kwana ɗaya ne. So idan ka irga nan zuwa nan gurin, za ka ga bai yi faɗuwar da ta kai ƙasa da wannan point ɗin ba. So don haka za ka tashi, in ka tashi dole za ka saka stop limit ɗinka a ƙasa da wannan point ɗin ne. Misali za ka saka masa, to idan ya zo kamar nan haka ɗin nan, wannan point ɗin, misali idan ya zo kamar point nan haka ɗin nan, to Shine stop loss ɗinka. Za ka sa masa profit naka kuma a irin nan haka ɗin nan. So wannan shine hanyar da ake bi a saka. So amma kar ku manta, akwai tsarin da muke bi wajen yin drawing na abu na ɗin nan. Abin da kuke gani yanzu haka, idan na ce ina so in saka stop loss da kuma abin take profit, ina so in taking profit na. So abin da ya gashi yanzu ina so ɗan yi abin so, amma abin gaba ɗaya yanzu ba zai mai dan ban shirya wannan analysis ɗin ba.
So na zo dai nuna muku da yadda ake ɗora stop limit ɗin nan ne. So amma analysis ɗin yana da kyau, zan sake yin bidiyo a kansa insha Allah. So kamar yadda kuke gani yanzu, yadda na ɗora na Luna ɗin nan, haka tsarin zaka bi a kowane coin. Zaka fara zuwa wannan ɗan abun ne, za ku ga a rubuce nan gun, sai ka taɓa shi. Da ka taɓa shi haka zai kawo maka dama, za ka gan shi akan limit ne. So idan ka taɓa shi sai ya koma kan order, sai ka taɓa stop limit, sai ka zo sai ka saka. To na farkon nan abin da ake sawa, kar ku manta, ana saka loss ne, wato asaran da idan coin ya zo maka baka so ya ƙara faɗuwa ƙasa da wannan. So da haka yanzu kaga zan iya cewa ka $2 kawai. Nan kuma zan ce idan ya kai $3 a siyar da shi. So nan kuma sai ka saka amount ɗin coin ɗin gaba ɗaya, sell, sai ka saka amount ɗin coin ɗin gaba ɗaya. So da ka saka amount ɗin coin ɗin, sai ka yi place ɗin order ka kamar yadda ka gana a wannan. So don za mu je cikin OKX don ku ga yadda ake a OKX. Shi ma abin kusan the same thing ne da wannan na Binance ɗin, babu wani bambanci, sai dai mutane idan har baka fahimci wancan ba, so gaskiya baka fahimci wannan ba. So amma insha Allah wanda ka fahimci wancan za ka fahimci wannan. So za ka zo cikin wallet ɗinka ne kamar yadda kuke gani yanzu, gani a cikin wallet na. So wannan coin na Saitama, bari mu gwada da shi. So already zan bi ta nan ne, sai in bi cikin zuwa gun trading ɗin. So bari ku, okay. So bari ku gani yanzu zan taɓa shi, sai in zo sai in taɓa abin kan trading nashi. So kamar yadda kuke gani, shi ma ya fito kamar yadda odar abin yake, odar wannan coin, wannan exchanger Binance. So kun ga ina da wannan coin ɗin a cikin wallet ɗina, wanda idan da za mu yi haka ɗin nan, bari in dawo, bari in cancel ɗin wancan order na, dan akwai order a kai. To yanzu idan za mu dawo, za mu ga ganan coins ɗin. So amma ina so buƙatar ɗan, to wannan trading robot ne. Wannan shi ma yana da amfani in yi bidiyo a kansa. Shi zai dinga siyar maka ne idan ya faɗo ya siya, idan ya tashi ya siyar, idan ya faɗo ya siya. Kamar yadda kuka gani, wannan robot trading yana da matuƙar muhimmanci mutane su koyi amfani da shi. Don wallahi in ka sa masa coins ɗinka, wani $20 ɗinka ka sa masa, ka saita mashi cewa idan ya tashi ya baka $5 ya siyar, in ya sauko ya siya, wallahi cikin sati ɗaya za ka zo ka samu ba ƙaramin kuɗi yake tara mutane a wannan gurin ba. So amma wannan yana buƙatar ƙwarewa, gaskiyar magana. So insha Allahu wannan in dai na samu lokaci zan yi muku bidiyo a kansa, kuma in Allah yadda za ku fahimce shi, ba shi da wani wahalar abu na amfani. So sai ku ci gaba da bibiyar mu a wannan channel ɗin. Insha Allahu wannan abu nan zai zo muku Allah yadda cikin ƙananan lokaci idan muka samu lokaci. So yanzu kamar yadda kuke gani, ok, ina zuwa. Bari in dawo da shi cikin trade. So kamar yadda kuke gani, kaga wannan shine gurin da ake siye ko siyarwa. Yanzu misali mu koma cikin kasuwa. So misali yanzu nan cikin market ne ai. So kun ga ina da Saitama, to zan ce bari in je in sa Saitama na stop limit da kuma order limit, sai in shiga sell. So kamar yadda kake gani, kaga ya dawo da mu wannan gurin. Kar ka ga na shiga ta wallet, duka guri ɗaya ne. So trade ne dai za ku ga gashi nan a nan gurin. Ko a ina kake ka taɓa trade nan zai kawo ka. So already idan ya kawo ka kuma za ka bi ta kan, za ka zaɓi coins ɗin da kake so. So yanzu kamar yadda kuke gani, yanzu ina so in saka stop limit, wato order akan wannan coins nawa na Saitama. So kamar yadda kuke gani yanzu, okay, na zuwa, bari in yi cancel ɗin order ɗin nan. So stop order nan, bari in yi cancel ɗin shi. So kamar yadda kuke gani, na yi cancel ɗinsa yanzu. So.
Yanzu zan koma in yi placing ɗin order ɗin kamar yadda nuna muku a wancan na Binance. So haka nan zaka zo ka kun ga nan kuma stop order suka saka. Kaga can stop limit, stop menene suka saka can? Bari mu ga. So a nan sun sa stop limit, so nan kuma kun ga sun saka stop order. To shi za ka yi amfani da shi. So yanda ka taɓa shi, shi ma za ka fara sa masa abin da lower price naka ne. Yanzu kun ga ga price da Saitama yake kai 0.0029 cent. So da haka zan ce idan coin ɗin ne ya faɗi ga 0.02, kar ya ƙara faɗuwa daga 2 ɗin nan. So da haka zan iya ce mishi 0.002. So kun ga idan wannan lambobin gefen nan suka share suka dawo 0, suna so su goge biyu nan su mai da ita ɗaya, to zan ce stopping ɗin asara na daga nan. So kamar yadda kuke gani, kun ga na saka 2. So idan kuma ya tashi kuma fa, na kamar nawa nake so ya tashi? Idan ya tashi, zan ce idan ya tashi ga 0.0, zan ce sai in ce 45. Kun ga na ninka abun. Kun ga wannan 2 ɗin na ninka ta ta zama 4. Sannan nan gefen na saka 5. Kun ga already na kusa ninka abun da na yi abu nan. So idan ya ninka kuɗin, zai siyar min da shi a wannan point ɗin. So don haka zan zo in saka adadin Saitaman nawa gaba ɗaya. So zan saka 100 ne. Nan ma kamar yadda kuka sani, a Binance yana irga percentage ne. Nan za ka sa 25% na coin ɗin, nan kuma 50, nan kuma 75% na coin, nan kuma 100 gaba ɗaya. So za ku ga 100% na coin ɗin na saka. So da na sa, zan yi placing ɗin order na. Inda kuke gani, kun ga order na ta riga ta hau. So da ya je wannan price ɗin zai siyar mu. Da kuma kasuwa ta fara dip, irin dip na lokaci ɗaya nan, to da ya sauko ni asara da zai ban ba zai wuce wannan ba. So Allah ya sa mutane kun fahimta. So za mu je cikin KuCoin ma. So wannan abin da kusan duka ɗaya ne, ba wani bambanci ba ne. Kamar yadda kuke gani nan cikin KuCoin ne, idan ka zo ka shiga cikin coin, kamar yadda kuke gani yanzu ga Matic. So yanzu bari in je cikin Matic nan, sai in danna sell. So shi ma haka zaka zo, still zaka zo nan gurin ka taɓa stop limit na. So already yanzu kamar wannan na bar shi yana kan stop limit ne. So already zan yi amfani da gurin kawai, sai in ce to ina so idan Matic ya faɗi ga 0.0.4, idan ya faɗi ya zo wannan price ɗin, to ya siyar min da Matic ɗina. Idan kuma ya tashi siyarwa, so ina so ya siyar min shi a misali in ce $1. Idan ya tashi ya ji $1, a siyar min da shi. So don haka sai in saka amount ɗin da nake da shi. Misali a ce ina da guda 50. To da na saka amount ɗin nan, sai in zo sai in saka place order. Ina taɓa sell ɗin nan, za ku ga order na yayi setting. So wannan shine ɗan takaitaccen hanyoyin da ake bi wajen saka stop limit, wato ko da kasuwa ta yi dip, so ba za ta baka asara sosai da sosai ba. Dan waƙa ka manta, wannan shine cikakken bidiyon da ne maka akan wannan ɓangare. Idan mutum bai fahimta ba, zai iya min comment, sannan kuma za ku iya min magana a WhatsApp group ko Telegram, sai kuma muku ƙarin bayani akan abin da baku fahimta ba. So amma kuma kasuwa ta juya, alhamdulillah, komai ya sa green yanzu nan. So za mu dai ga inda kasuwan take, za mu ci gaba da bibiyan ta mu kalli menene kasuwar za ta haifar. Sannan kuma insha Allah muna nan muna addu'a. Sannan kuma akwai bidiyoyi da za mu yi na coins coins da ya dace a ce yanzu mu mallaka tun kafin kasuwar ta tsere mana. Assalamu alaikum.